Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta gudanar da yajin aiki tare da gindaya sharuɗa ga gwamnatin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen ministoci 19 zauren majalisar dokoki ta ƙasa domin su tantance su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta gamsu da irin ci gaban da ta kawo a babban zaɓen shekarar da muke ciki. An katse wutar lantarki a Nijar yayin da babban birnin da wasu jihohi ke fuskantar matsalar, a daidai lokacin da gwamnatin soja a ƙasar ta naɗa sabbin gwamnoni a wasu shiyoyi na ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli labaran matashiya na yau Laraba 15 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 2 ga watan Agusta na shekara ta 2023 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Laraba ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya suka gudanar da yajin aiki da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta gudanar da yajin aikin ne sakamakon matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fuskanta. An yi wa yajin aikin take da a bar talakawa su shaƙi numfashi. Tun a baya ƙungiyar ta shirya tafiya yajin aikin bayan ƙarin kuɗin man fetur da aka samu a ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya ayyana dakatar da ci gaba da bayar da tallafin man fetur a Najeriya jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya. Jihohi 36 sun fito tare da yin tattaki na zanga-zangar lumana da nufin jan hankalin gwamnati domin duba halin da ake ciki. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar a yi duba na tsanaki a kan lamarin, ganin yadda ma'aikata a Najeriya ke kashe kashi 70 na albashinsu a hanyar sufuri. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Kano ta gudanar da yajin aiki tare da zanga-zangar lumana a yau Laraba. A jihar Kano ta bi sahun jihohin Najeriya wajen yin tattaki da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shirya yi a yau domin jan hankalin gwamnati akan matsin rayuwa da ake ciki. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Kwamar Kabiru Inuwa, ya yi ƙarin haske wanda ya nuna gamsuwa akan matakin da suka ɗauka. Ya ce ƙungiyar ta gamsu da matakin da aka ɗauka kuma hakan ya yi tasiri domin ya sanya gwamnatin ta waiwayi halin da ake ciki saɓanin baya.
Ta haifar da ɗa mai ido. Dalili ko shine da ƙungiyar ƙwadago ba ta ayyana tafiya wannan zanga-zanga ba, ina jan hankalin 'yan ƙasa su sani cewar wallahi da shugaban ƙasa ba zai wa 'yan ƙasa jawabi ba. Jawabin da ranar Alhamis. Wannan zanga-zangar ita ta sa dole i fito iyo 'yan ƙasa ba jawabi.
Da ake ganin za ku tafi ta sati 2 ko ta mako ɗaya, a ce kuma kun tauni ɗaya.
A zanga-zangar sati 2 ko ta mako ɗaya abu ne wanda na tabbatar kai ma ka san ba abu ne mai yiwuwa ba. A zanga-zanga ana yin ta ne iza a yi ta zaman dirshan, in an ce yau za a yi ta gobe za a yi ta, ko kuma a'a a yi ta zamanto cewar kullum yau in an fito gobe kar a fito jibi a fito. To wannan zanga-zangar ta jan hankali ce, domin ƙungiyar ƙwadago tana da daki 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 yadda take abubuwanta. Wannan shine layi na farko a ɗan jefa wani abu.
Ya ƙara da cewa ƙungiyar na da matakai daban-daban da ta tsara, kuma wannan shine mataki na farko, sannan za su sake zama domin duba matakin da ya dace su sake ɗauka a nan gaba. Masu zanga-zanga a birnin tarayya Abuja sun ɓalle ƙofar shiga majalisar dokoki ta ƙasa tare da mamaye harabar. Hakan ya faru yayin da suka fita don yin zanga-zangar lumana haɗi da yajin aiki sakamakon tsadar man fetur da ƙungiyar ta ce ba ta gamsu da wato bata gamsu da shi ba. Mutane da dama sun yi cincirindo a harabar majalisar tare da kira ga gwamnati na ganin an duba halin da ake ciki wajen samar da sauƙin rayuwa a Najeriya. Bayan gwamnati ta yi yunƙurin raba naira biliyan 500 ga marasa galihu a ƙasar don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, ƙungiyar wato ta yi watsi da batun. Idan ba a manta ba, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya jawabi akan halin da ake ciki, har ma ya yaba wa kamfanoni masu zaman kansu da suke tallafawa ƙasar wajen ɗaukar mutane aikin yi. Sannan ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen Ta hanyar samar da wato ta hanyar bayar da tallafi, samar da motocin sufuri da kuma amfani da kuɗin don farfaɗo da ɓangaren ilimi ta yadda kowane ɗan ƙasa zai samu ilimin ba tare da samun tasgaro na kan kuɗi ba. Jawabin shugaban ya janyo cece-kuce a bakin al'umma, wanda wasu ke ganin hakan ba zai wadatar ga 'yan ƙasar ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku yi bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @Matashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kiran tuntuɓar mu ta kira ko WhatsApp akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da ƙarin sunayen ministoci a zauren Majalisar Dokoki ta ƙasa a yau Laraba. Shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila shine ya gabatar da sunayen a zauren majalisar a yau. Femi Gbajabiamila ya samu rakiyar mataimakinsa Sanata Hassan Hadejia. A makon da ya gabata, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen ministoci 28 gaban majalisar tare da alkawarin aike da sauran sunayen a gaba. Sai dai bayan gabatar da sunayen, shugaban majalisar dattawa bai ayyana adadinsu ko sunayen mutanen ba. Majalisar ta fara tantance ministocin da aka aike da sunayensu tun da farko. Tsarin naɗin ministoci dai kundin tsarin mulki ne ya baiwa shugaban ƙasa damar naɗawa daga kowace jiha cikin jihohi 36 na Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta gamsu wato da matsalolin da ta magance da dama a zaɓen shekarar 2023 wanda aka yi ya wuce. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana haka a jihar Legas yayin taron masu ruwa da tsaki domin duba zaɓen da ya gabata. Ya ce babu wani abu da hukumar ke ɓoyewa kamar yadda wasu mutane ke zargi. Ya ƙara da cewa akwai matakai da dama da hukumar ta ɗauka tare da magance matsaloli masu yawan gaske gabanin zaɓen da ya gabata. Sannan ya ce hukumar za ta ci gaba da yin ƙoƙari domin ganin an ci gaba da kawo sabbin abubuwa na ci gaba da za su taimaka wa hukumar don gudanar da ingantaccen zaɓe. An gudanar da taron yau a jihar Legas tare da duba ayyukan da aka gabatar a zaɓukan shekarar 2023. Gwamnatin Najeriya ta katse wutar lantarki da take baiwa ƙasar Nijar. Babban birnin ƙasar Niamey da wasu birane kamar Zindar, Maraɗi na daga cikin yankunan da suka fuskanci matsalar katsewar wutar lantarkin. Hakan na daga matakan da aka ɗauka don tursasa miƙa mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ECOWAS ta gargaɗi shugaban mulkin soja a ƙasar da su gaggauta miƙa mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar. Sai dai ana ci gaba da zafafa lamuran yayin da sojin ƙasar suka naɗa sabbin gwamnoni takwas da za su wakilci shiyoyi a ƙasar. Shugabannin ECOWAS sun lashe takobin datse hanyoyin samar da ci gaba ga Nijar muddin ba a mayar ga mulki ga farar hula ba. Shugaban ƙasar na mulkin soji Janar Abdulrahmani Tiani ya buƙaci gudunmawar sojin ƙasar Rasha tare da umartar sojin ƙasar Faransa don ficewa daga ƙasar. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bayyana goyon bayansu ga ƙasar Nijar. An fara fuskantar matsalar wutar bayan katsewar da aka yi an yi zargin wato da ake zargi an yi daga Najeriya, ko da dai Najeriya ba ta yi ikirari ko musanta batun ba har zuwa yanzu. To masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Tahir ta taimaka wajen labaran ya zo gare ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.